نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 27 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, littafin da ya takaita mana ya kawo mana ingantattun fiqhun addinin Allah. Sannan muna cikin kitabi na uku, shine Kitabul Janaizi, littafin jana'iza. Za mu tashi ka'ida ta biyu a ciki, ka'idodi guda biyar ya kawo mana. Za mu tashi ka'ida ta biyu a ciki, shine gusulul mayyiti, wanke mamaci. Asharatu ashiya'a, ana kula da abubuwa guda 10 ne. Asharatu ashiya'a, ana kula da abubuwa guda 10 ne. Malam ya ce abu na farko, wada'ul mayyiti ala khashabatil ghusli, shine abin da aka sani mu nan ba ma yi, kuma yana da kyau din a ringa yi. Wato dora mamaci akan karangado. Karangado wani abu mai dan tudu. Na fata an gane, wannan zai taimaka mana ya ga duk ƙasashen da suka ci gaba, an gane, wajen addini irin su Saudiya nake nufi da shauransu, ana yin karangado ko ana yin gadan gado za a samu a ɗanye mai ɗan tudu, sai ka ji an fi jin daɗin wanke shi. An gane, za a ga a tsaye ake yi, ana tsaye sai a ɗora shi, zai fi sauƙi, ruwa ba zai rinka raɓa jikinsa ba ne, shine hikima. Yanzu ana wanke shi a ƙasa, an gane, ku rinka lura ma za ga duk ƙazanta ai duk tana mamayewa a wajen, malam, tana ɗanfarewa a wajen, tunda ba ta da inda za ta rinka gudana, ruwan ba inda zai rinka ficewa. Wannan yana da kyau mu samu wannan wayewar. To mu nan saboda tunda an gane hukumomin mu ba su damu ma da addinin sosai ba, su can za a ga hukuma ake kafawa ma ta wankan gawa, hukuma ake kafawa wanda hukumar tana biyan su. Idan mamaci ya rasu kawai sai a ɗauke shi a kai shi wannan waje, ga sanan malamai ne, masana ne, ga ɗaki nan ƙato, an gane, an ware wajen komai da shi inda za a yi wankan, a yi wankan, a yi masa sutura, a yi komai. Amma mu nan wayo ga munan da cikin gaigayi.
Kamar Abuja ma na ga su kowane masallaci na area za ka ga suna yin wannan abu.
To ka gani suna yin irin wannan. To kaga can inda aka fara ci gaba ne, ko ba haka ba ne? Ko suna da kuɗi, suna da menene, mu dai an ban mu cikin komai namu dai gashi nan dai, ko ba haka ba ne? Komai dai namu gashi nan mala. To wannan malam yana da kyau a samu karan gado, ka gane, ko da mu yanzu din ma an ban ka samu dan musu ko da karan gadon, tunda kaga da nace karan gado, ka karan gadon bai da yayi tudu sosai, amma shi ma ai zai taimaka, tunda ruwan ba zai rinka tsayawa a jikin shi mamacin ba, sai ya rinka zubewa, tunda abu ne mai raga raga, sai ya rinka zubewa ƙasa. Ko mu ma yanzu cikin talaucin mu mu samu karan gadon mana, an gane, mu siya mu ringa danyi. Wannan malam yana da kyau jama'a. Yace yustahabbu, an so an yuda'a, a ɗora mamaci ala sariri ghasalihi, shine a karan gado, akan gadan, akan wani ɗan gado da za a rinka yi wanka, mutawajjihan munhadiran nahwa rijlaihi, shine sai ga kowane abu ruwa liyan sabba ma al ghusl anhu, ruwan wankan sai ya rinka tafiya daga wajen sa, in ba ka ba dan karewa zai a jikin sa, kuma muna gani ai ko wala yastanqi'a tahtahu, ba zai rinka tattarewa a ƙarƙashin sa ba, fa yufusidahu, sai kaga ya bata shi, dan sai ana son tsiya wani jib, amma za ga ana sharcewa, ana sharcewa a wajen, sannan abin yake tafiya. Wannan abu na farko kenan.
Waɗansu na ga su ma a nan ɗin akan rel ɗin gado haka, sai a cire katifa.
Yawwa.
Sai a shimfiɗa tabarma.
Yawwa.
Sai a ɗora mamaci.
Sai a ɗora mamacin. Duk kuna ji dai, duk dai za mu iya yi, ka gane ko shi abin na gadon haka sai a yi ciccire abin gadon ko a kai ɗin ma, dan in za a bashi ma a kai ɗin, ni ina ganin yafi da ɗan tudu, shine sai ga mutum a tsaye kawai malam, sai a shimfiɗa ko tabarma a kai, sai a ɗora shi a kai, sai ta wanke shi, ya fi daɗi fiye da yadda muke a ƙasar nan kawai malam, za ka ga babu daɗi. Wannan yin hakan mustahabi ne, sunna ne, dan tun zamanin Annabi haka ake yi. Dan Allah ana gane, a ɗora shi ake akan ɗan wani abu mai tudu, ba wai farau ba ne. Na uku, sataruhu min as-surrati ila me min as-surrati ila ar-rukbati wal mar'atu kullaha Illa mawdi az-zina. Idan ɗa namiji ne ba a wanke shi tsirara, haka ya macen ma za a suturce tun daga cibiyarsa, sai a samu wani ainihin wato zani, tunda an cire maka kaya gaba ɗaya ko an gane, an zare wando, an zare riga. To yayin da za a zare wandon da rigar, daman za a sa zanin a haka tun daga nan har zuwa rukuba. An ce rukuba gwiwa kenan, wannan nan za a lulluɓe. Ina fata an gane. Sai dai a ringa dan soka hannu ana wanwankewa, ana dan ɗagawa, ana kwara ruwa, amma ba wai tsirara za a yi mabatik ana ta kallon al'aurarsa neman wanka, kowaye bai halatta ba. Ina fata an gane da kyau ko? Eh, ko matarsa ce ballantana. Ina fata an gane. Malam yake cewa wa me sai ya ce idan mace ce fa, wala mar'ati kulliha, ita mace gaba ɗayanta malam al'aura ce illa mawdi az-zina. Ita ba daga cibiyarta zuwa nan ɗinta za a rufe ba, ita tun daga kan kirjinta za a sa zanin, wato gaba ɗaya zani za a sa ya lulluɓo tun daga nan ɗinta har zuwa ƙawahuwanta ma. Inda ba za a rufe ba fuskarta kawai, nan ɗinta an gane, tafukan hannayenta shine kaɗai ba za a rufe ba, amma ita tun daga nan an gane, ma'ana ƙirjinta kenan, saman ƙirjinta za a lulluɓo zani ya tau gaba ɗaya har zuwa gwiwarta. Haka za a lulluɓa zanin, sai dai a ringa ɗan ɗagawa ana kwara ruwan, ana wankewa, ana wankewa. Da Allah ana ganewa. Idan ɗa namiji ne shine aka ce daga cibiya an gane zuwa gwiwa, nan za a lulluɓa masa zani, ba matsala. Abu na biyu kenan ko? Abu na uku, talayinu mafasilihi, an gane, lallan kwasa gabansa ba da ƙarfi ba, talayin, a rinka lankwasawa a hankula cikin sauƙi, ba kama za a yi ba a jijjiga nan, a buga nan, a buga nan, a rinka kama a samu wani ƙarfafa mana sai ta jijjiga shi. A'a, duk inda za a kama na gabansa a rinka kamawa cikin sauƙi, ana ajiye ta, ana wankewa, ana wankewa, ba da ƙarfi ba, don inda ka san yana raye. Ina fata an gane ko? Haka annabi ce. Annabi ya ce da ainihin wato da mutuwarsa da rayuwarsa duk ɗaya ne, bai halatta a ce za a zalunce shi ba ko a rinka wujijjiga idan ana ganin ya mutu, ai ba matsala, gawa ce. Ina fata an gane ko? Ai ta wujijjiga ta, a'a, daidai yake, zaluntarsa yana mamacin nan kamar zaluntarsa ne yana raye. Na huɗu, asr badanihi, an gane ko, wato danna cikinsa, a asaran dannawa rafiƙan mai sauƙi, amma fa inda buƙatar hakan. Albani a cikin Ahkamul Jana'iz ya ce hakan bid'a ne dan babu nasi. Inda buƙatuwa ne, an ga wata cuta yanzu haka misali, cutar da take da alaka da watakila cikinsa, ko ba haka ba ne, ko a nan cutar take da shauransu, yana da kyau a dandanna saboda watakila akwai ƙazanta ko ciwon ko jini da wani abu duk zai fice, dan kada sai an gama wankan an zo sa likafani ya lalace. Amma an ba ka mutum ya mutu normal, ba ce a ita tattaba cikinsa ba ana dannawa wai dan ko gayadi ya fito da su bawali da menene, za a ga babu komai mala. Inda buƙatuwar hakan, Albani ya sa wannan a cikin bid'a, daga cikin Ahkamul Jana'iz nasa, cikin bid'u, an gane, ba kuma ta ba duk mun yi, an gane da kyau ko, dan babu nasi kamar yadda ya ce. Amma inda buƙatuwar hakan shine abin da nan ainihin wato Wahid Abdul Salamu Bali yake nufi, ya ce idan ana tsoro cewa watakila akwai dan wata lalura ko wata ƙazantar da ake tunanin za a iya ganin cikin ma ya kumbura, ko ba haka ba ne, ko da lalura, yana da kyau a danna a hankula fa, ba da ƙarfi ba, tunda an ce ma kamar yana raye ne, an gane, a hankula a hankula sai ana ganin dukkan wata ƙazanta da take ciki za ta iya fita. Liyan la ya kharuja ba'da al-ghusl aw ba'da at-takfini fa yufsidahu, dan kada sai an gama wanka sai kawai kaga ƙazantar tana fita, a ga kun sake, ko kuma sai an zo an hada shi an sa likafani sai kaga ƙazantar tana fita, ya lalata likafani, za a wanke shi ne a sannan za a ci wahalar wanke, sai da a sake sabo, a yi ta sakewa yana lalacewa. Yasa na ce muku inda lalura, watakila hadari yayi, watakila a cikinsa ne daman yake ciwo ya kumbura da shi, ina da kyau a dandanna a dandanna dan a fitar da wannan abubuwan. Malam ya ce na biyar da za a kula da shi yayin wanka, laffu hirqatin ala yadil mughassil al yusra. To yanzu kaga duk muna da wannan safan nan, me ake ce mata ma? Hangulax ɗin nan, an gane da kyau ko? Duk safan nan ta hannu, to a siya, duk ina da kyau mu rinka siya muna ajiyewa, tana da arha malam, kuma wajen 100 ce nake ji ko fin 100 ma a ciki. Ina fata an gane, yana da kyau irin waɗannan a sa a hannu. Ina fata ana ganewa da kyau, a ƙara sawa a hannu yayin da kai zaka wanke. To kuma in za a wanke gaban nasa, lalle a samu wani hankici. Ina fata an gane, shi ma a sa ba da hannunka mubasharatan zaka ringa taɓa ƙazantar ba, a samu wani hankici. Wannan tun a farkon wankan ka yana da kyau duk ka sa wannan safar ta hannu, saboda kai ma ka daura lura.
Da Allah ana ganewa? Eh, ana buƙatar ka kare kanka. Wani sa'in guda biyu zaka sa, ko a sami mai kyan, dan wani sa'in tana yayyagewa. Ina fata an gane, sai ka sa ƙwaya biyu, nan ma ka sa ƙwaya biyu, sai ga ta ainihin suturce hannunka inda kai ma ba za ka ɗauka kazanta ba. An gane ko? Inda face mask ɗin nan shi ma a sa, saboda kar ka je ka ɗau wata cuta ɗin, duk ina da kyau. Ina fata an gane, ya danganta da ba mamaki cutar da yake da ita, duk da an ce in mutum ya mutu wai ta tafi. Ina fata an gane, wasu na cewa in mutum yana da lalura idan ya mutu cutar ta tafi, da kyau dai a kare kai. Jama'a ana ganewa da kyau ko? A samu wani ɗan kyalle. Ina fata an gane, wannan ba yana magana da ita wannan safar ba ne ba, yana maganar, an gane, na manta ne ban ga muku wannan safar tana da kyau, wannan dan kare lafiyar ka ne da shauransu, ko da musulunci bai faɗa ba, ko da yanzu a nan baka ji an faɗa ba, zamani ya zo yana da kyau a sa. Wannan yana magana hankicin ɗan kyallen da za a riƙa ne saboda me? Watan jiyatul mayyiti, dan yi ainihin wanke mar bayan garinsa, wanke mar duburarsa, wanke gabansa. Da Allah ana ganewa, a samu ɗan wani kyalle ka riƙa a hannunka, sai a sa sabulu a ciki, an gane, sai ka wanke duburarsa, ka wanke gabansa, an gane, saboda ba mamaki akwai ƙazanta, ba mamaki yayin fitar da rai ya fitar da wasu ƙazanta da shauransu, wahalar mutuwa da shauransu, sai abu a rinka zuba ruwa, nan ake fara ma dirzawa a wanke kafin a zo a ce za a fara mai mai komai. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, to da wannan ɗan kyallen shine kamar soso. Na fata an gane, babu laifi mala, dan an gama ma za a iya sa soso. In an gama wannan kyallen sai a wurgar da shi. Bayan an gama tsaftace wannan guri sai a samu wannan kyalle sai a wurgar da shi, sai ka samu wani kyallen kuma mai kyau sabo da za a rinka yi man wanka da shi ya zama kamar soso, ko kuma a samu soson ma ba matsala, an gane, so ake a wanke shi aje yana kikikiu kikikiu, yana kakaka kakaka, haka ake so a wanke mamaci. Dan Allah ana ganewa, kaga inda dan wannan dan kyallen ko kuma da soso din ai sai ya fi fita. An gane da kyau ko? To shine ma'ana. To bayan wannan na shida, tawdi'uhu. Kun ga sai an fara matsugunnan nan, shine ma'ana sai an fara wanke ma, shine tanjiya. Kalmar tanjiyatul mayyiti tsugunno kenan, wankewa. Ai daga ai da yan wato me, daga istinja'i aka ɗauko shi. Istinja'i shine a wanke duburarsa, a wanke gabansa, yayi jiya, ya daɗe watakila malam a kwance, an gane, ga kazanta wajen nan, sai ka je yana ta wari ko yana ta ɗoyi, an gane, yayi wajen kwana 40 yana jiya bai samu cikakken wanka ba da shauransu. Yasa aka buƙatar wanke mamaci wankewa sosai. In an gama wannan sai a zo a yi ma alwala, tawdi'uhu kenan. Alwalan nan ba a shaƙa ruwa a hanci, ba a sa ruwa a baki, zai iya dawowa, an gane ko? Kawai a'a, yar tushu ake samu ko kuma yar auduga, sai a ɗan goggoga a nan ɗin kawai, bakin sa nan haka sai a ɗan goggoga, hancin ma sai a ɗan yi haka, a ɗan goggoga, a ɗan goggoga. Shine ba a kwarara ruwa a ce ana shaƙa ma ruwa, sai ya dawo, ai mamaci ne, ya kuma ɓata muku wankan ku, ko kuma sai bayan kun gama ma, an gane, an zo za a sa likaba ne kawai goro yana zura ruwa, ku ka zuba, ko daga bakin sa sai ga ruwa yana fitowa, ku ka zuba. Ba a buɗe baki a zuba ruwa a ce za a yi mar kurkuren baki, ba a yi. Amma inda ka san ana alwala haka ake yi. Dan kurin sai a sa tushu a dan goggoge nan ma goggoge, a ɗebi ruwa a wanke mafuskarsa su uku uku dai, ina fata an gane. A wanke hannayensa zuwa nan, shi ma su uku zuwa nan, an gane, a yi mashafa, a shashafa. Alwala dai daga sani ake yi, kafarsa ma a wanwanke shi ake fara yi. Ana gama wannan sai mai gusul ra'asihi, wanke kai da ka ake farawa, kai ake fara wankewa, walihiyatihi da gemu, wato kenan kai da fuska ita ake fara wankewa kafin a wanke shauran jiki, an gane. Kuma shi ma sai an wanke akalla sau uku, sai kun ga ya fita, shi ake fara wankewa. A sa sabulu, ina fata an gane, da omo, ko da yake wankan farko ruwa kawai ake sawa kamar yadda zai faɗa, ina fata an gane, ruwa kawai za a yi ma wanka kawai haka, shine wankan farko, ina fata an gane. Wanka na biyu sai ku sa sabulu ɗin. Wanka na uku ma ku sa sabulu, in kuna tunanin biyar za ku yi ko uku za ku yi, in ukun za ku yi, an gane, lalle akwai mafi yawan mutane su takaita wa ukun kuma bai wanku ba, mafi yawan su tsaya uku kuma za ga akasari bai wanku ba, kamar da na ga muku yare da yana jiya, an gane, baya wanka sosai. In ka takaita wa ukun, kaga na farko an sa ruwa an wanke shi kawai babu sabulu, na biyu an sa sabulu, na uku an sa sabulu, za ga bai fita ba. Na fata an gane da kyau ko? To an ba da dama, daman wutiri annabi ya ce sai ku biyar, wutiri kenan. In kun ga bai fita ba, annabi ya ce sai ku yi bakwai. Haka yake ga Ummu Atiyya, in ra'aytun na zalika, tace ya Rasulullahi wutiran ne kake nufi? Yace eh, waja'alnahu wutiran, lalle wankan gawa a sanya shi wutiri. An gane, tun daga kaga uku, Biyar, bakwai, tara, ya halatta, ya danganta da yadda kuka gani. Ko a ganin kanku haka shari'a ta baku dama. In kun ga a ukun yawon ku shikenan, in kun ga bai wanku ba ku ƙara, in kuna ƙarawa sai ya zama na biyar. To farko daman kun gama wanke kai, shi ma su uku za a wanke din. Walihiyatihi, da gemunsa, bil walihiyatihi bil ma'il qarahi, da ruwa tsabtatacce, al qarahi tsabtatacce fes, ruwan rijiya wanda aka dan dumama ɗin nan, yana da kyau a dumama. Ina fata an gane. Sai a ainihin wanke kansa, a wanke jikinsa gaba ɗaya, a yi mar wanka haka kamar wanka na tsafta kawai ba tare da sabulu ba. Na takwas, gusulul janibi la'aimani summa la'aisari bil ma'il qarahi. Sannan a fara wanke ɓangaren damansa, sannan a wanke ɓangaren hagunsa. Wato nan za a rinka zuba ruwan a wanke duk fa da ruwa kawai mai kyau kafin a sa sabulin. Dan Allah ana ganewa. Sannan an wanke nan, kaga ai wannan tsora shi a karan gadan nan zai taimaka muku, domin shine kawai kuna juya shi cikin sauƙi haka. Ina fata an gane. A fara wanke wannan ɓangaren, sai a juyo shi nan, shi ma a wanke nan ɓangaren bil ma'il qarahi, da dai ruwan nan mai tsafta, shine asafi, ruwa gare gare. Ina fata an gane. Na tara ya ce ghusluhu mithluha bil ma'i was sabuni. To sai a zo wanka na biyu kenan. Wancan ba an ce bil ma'il qarahi ba, ma ma'ana al qarahi fes, wanda ba za su sabulu ba. Ana wankewa na farko kenan. Wankewa na biyu sai a samu ruwa da sabulu. Da kaje an ce magarya, a zamanin Annabi babu wani sabulu da ya fidda jiki irin magarya. An gane. Yanzu karka ce lalle kun sa magarya, ko kuma a kun taso kuna amfani da kanwa, ka ce wai lalle yanzu sai an gama ma wanka ya sheka maka kanwa. Haka suke. Sabulun salo, tun muna da sabulun da suka linka kanwa, an gane, suka linka sabulun salo. Malam, yanayi ne, zamani ne, ba inda shari'a ta ce lalle sai wannan abun. Shari'a ta yi amfani da abu mai fidda jiki ne kawai. To kalmar abu mai fidda jiki, kowane zamani in kuka samu abu mai fidda jiki sai ku yi shi. A zamanin Annabi siduru, magarya, an gane. Kuma ko yanzu in kace zaka wanka da magarya zaka fita, amma fa zaka daɗe, ka gani, saboda kuma ya kata ne ta da yawa. Dan na taba jarrabawa, ka dinka dangwalawa a sosan, an gane, kana dirzawa, kana dirzawa, sai ka ga ba su dame ba kumfa. Amma fa in ka ƙara kuma sai mai yawa, ka ƙara dangwalowa, kana yi, kana yi, zaka ga ka fita fes, amma zaka jima. To kuma yanzu ga abubuwan da ba za ka jima ba, ko ba haka ba ne? Ko an samu sabulai mai su kyau, kamar yanzu a samu alata ga daɗin nan mala. Na taɓa wankan gawa da shi, na ga yana fidda jiki sosai. Irin sabulun nan da yake cikin yan roban nan, ko na gane suke ce alata ga ɗin nan, ka gane ko, wanda kawai gutsuro shi ake, inda ka san shi ma sabulun salon, sabulun salon su ne, ya fi sabulun salon mu fidda jiki. An gane. Wata da na je wankin gawa da shi, sai da mutane suka ringa wannan wani irin sabulu ne, nace alata gani ne, da yake gutsuro shi ne da yawa, na zuba a leda na tafi da shi. Da Allah ana ganewa. Duk irin wannan a tanada zaka ga yana fidda gawa sosai, dan ina da ƙarfi. To irin wannan haka ake nema malam, an gane ko? Ba ka ce a ko wani sabulu ba, ku lalibi sabulun ma da zai sauƙaƙa muku nan da nan gawar ta fita. Sai ka ga duk inda aka yi sabi ɗaya, sabi biyun ta fita. An kiyaye da kyau ko? A dirza, a dirza, shine ya ce bil ma'i was sabuni. Na goma ya ce ghasluhu mislaha bil ma'i wa tibi. Idan kuka tabbatar shine na ƙarshe, wato na uku kenan misali, daga shi kun gama, to sai ku wanke shi da ruwa da kuma me, da turare. Sai a samu turare, an fi son kafir, in ba kafir a samu turare, an gane ko? Eh, idan da kafir a samu kafir. Sai yasa a rinka siyan kafir ana ajiyewa a gida ma, a ledarsa za ka ajiye. In ka ce za ka fito da shi karewa zai, kuka bar shi a ledarsa, da an yi mutuwa sai a ɗauko, sai a samu turmi a daka, a daka, a daka. Dan Allah ana ganewa. Sai a zuba shi a ruwan wankan, haka za a yi. An gane, shi ne za a ringa ɗaurewa da shi. Kuma a nan ɗin ma za a iya sa sabulun, ba ce aka yi ba za a sa sabulun ba. Na ukun ne yanzu da za ku wanke, sai ku sa sabulun, ana dirza ana wankewa. Wannan ruwan da aka zuba kafur ko aka zuba turare da shi za a ringa ɗauraya. Dan Allah ana ganewa. Sai a ringa ɗebowa ana shaƙawa ana ɗauraye shi. Wankan ƙarshe kenan. A wankan ƙarshe na uku ne, a kuka ga bai fita ba, kar ku sa ainihin wato turare, kar ku sa kafur, sai ku bari sai na biyar. Yanzu na hudun sai a ƙara sa sabulu a dirje shi, a dirje shi. Amma mun tabbatar daga wannan mun gama, shine na biyar, shine na bakwai, shine na uku, sai mu sa kafur mu dandaka mu zuba. In babu a samu turare, an gane, a kwarara, ba wai fesa mamacin ake ba, kwarara turaren ake a ruwan da za a yi ɗauraya. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Sai a sa sabulin nan a rinka wankewa, ana wankewa, ana kuma kwarara man me, ana kwarara wannan ruwan ana wanke shi, shine na ƙarshe.
Jama'a ana ganewa? Yasturuhu jami'uhu. A shikenan mun gama. Ina fata an gane. Shikenan an hada me? An hada ainihin wanka. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Wannan shine abubuwa guda 10 da ake buƙata a lura da su yayin da za a yi wankan mamaci. Idan Allah ya yarda zaka ga an Allah ya yarda zaka ga wankan mamaci malam ya haɗu. Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce abdabidu thalith al-kafanu.
Na ce malam, akwai wata addu'a da ake ne?
Ba wata addu'a da ake ba a yi kawai. Eh, kawai zaka kulla niyyar zaka wankan nan dan Allah, saboda tunda ibada ne shi ma, tunda annabi ya ce wajibi ne mu wanke mamaci, kuma in ka wanke mamaci kana da lada, amma da sharadi guda biyu. Ina fata an gane. In kai dan Allah ba dan wata ran an taba zuwa ba ne ba, yasa muka ce za a yi niyya kyakkyawa ba. In kai dan Allah ba dan wata ran kai ma an taba zuwa an wanke babanka ba, sai ka ce bari ka je karama musu, shine kai dan Allah. Na biyu, ka ɓoye duk abin da ka gani. Idan ka fito ka faɗi abin da ka gani baka da lada. Idan wannan sharaɗai suka tabbata, za a yi ma rugurguzan zunubi guda 40. Hadisin mun karanta shi a Ahkamul Jana'iz. Falalan wanke mamaci kenan in kai dan Allah. Zunubai fa dirka dirka guda 40 Allah zai yafe ma, amma an samu sharaɗin nan guda biyu. Sharaɗi na farko, i dan Allah. Sharaɗi na biyu, duk abin da ka gani kar ka fito kai kai, la ilaha illallah, shi haka wankan gawa yake. Lafiya malam, ai wani muna wanke shi sai kafi ya ringa fitowa sa ta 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 ta. Wayyazu billahi, ka tona ma asiri, ka tona ma asiri. Kai kaji inda ya ringa doyi, yana wari, yana menene, ka tona ma asiri. Mumini ne wannan bayyana wannan abin ka yi rugurguzau, ba za ka samu wannan ladan ba. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. Allah ya tsare mu. Malam ya ce ad-dabit thalithu, qa'ida ta uku, al-kafanu. Ba sai mallik kafani ba kuma, tunda an gama wanka, ana gama wankan nan yana da kyau a sa tawul, a tsantsane shi, a tsantsane shi. Ba yanzu da mun samu karan gadon da mun sa shi, ana gama sai a sa wani dan zani mai kyau ko tawul din, a tsantsane shi, a tsantsane shi, a tsantsane shi, a tsantsane, ana tsantsane shi, to kuma sai a ɗauke shi, sai a kai shi can inda za a sa likafani. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Yana da kyau a fara tsara likafanin, a ajiye shi kamar yadda ake, sai a ɗauko shi, kuna ɗauko shi bayan kun tsane shi kawai sai ɗora shi. Gashi yanzu za mu yi bayanin likafanin. Salasa lafa'ifa, lafafa uku ake yi. Ba zancen riga, ba rawani, ba wando, a kiyaye da kyau. Baka ji ya ce salasa lafa'ifa ba? Haka an ce lafafa, haka suke cewa lafafa. An gane da kyau ko? Bayan an samu riga, sun zabga man rawani, an gane da kyau ko? Sannan a zo a samu lafafa har wajen guda uku, wajen guda biyar suke yi ko bakwai ma. Wannan hadisi ne na imra'atu thaqafiyya, wata mace ce mutuniyar thaqafa, daga ita aka rawaito hadisin. Gaba ɗayansa mawdu'i ne, bai inganta ba, da'ifi ne kai, bai inganta ba, dan haka ba za a aiki da shi ba. Sai a aiki da abin da ya tabbata yana nan a Buhari da Muslim, hadisi sahihi. Gashi ina fata an gane. Wannan lafa'ifa din yasturuhu jami'ahu, guda uku din za su suturce jikinsa gaba ɗaya. An gane, ba a ce an samu wai lallai yadi kaza ba, yadi kaza. Ku yanko yadin da kuka san zai lulluɓe shi. Akasari yadi 10 yana lulluɓe waɗansu, amma in ƙato ne ma wani sa'in baya isa yadi 10 nan da kake tunani. Idan mutum yana da ɗan ƙiba ƙato ne, wallahi ya baka sai kun ga kuna zuwa kuna matsewa da shauransu. Amma akasari normal ɗin mutum yadi 10 yanzu cikakken yadi 10 yana isa sa. Ina fata an gane. Sai yasa yadi 10 nan fariƙal, illa ra'sal muhrimi, ana rufe mamaci gaba ɗayansa banda mai aikin haji, wal muhramati, banda mace mai aikin haji. In an tashi za a lulluɓe shi, amma sai a buɗe kansa gaba ɗaya ba lullubewa, illa mai ra'asal muhrami. Yana cikin aikin haji, ya sanya haraminsa, sai ya mutuwa ta zo masa, ya faɗi ya mutu, ko aka bige shi da shauransu. To idan an man wanka, an gane, an zo za a samu likafani, salasal lafa'ifa ɗin nan za a yi mar, amma ba za a lulluɓe kansa ba, haka za a sa shi a kabarinsa don yi ba asu mulabbiyan, in ji annabi. Annabi na cewa wala tuhammiru ra'sahu, kakku lulluɓe kansa, wala wajahahu, kakku lulluɓe ainihin fuskarsa, fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tashe shi ranar alkiyama yana talbiya. A can kuma da aka ce ma salasu lafa'ifa, saboda hadisin Aisha, yasturuhu jami'ahu anna rasulullahi kuffina, annabi an mallaka ni fi salasati asawabin, a tufafi uku bidin, ba hususiya bace, koyi ne. Sai yana Abubakar da zai mata haka ya ce, ashe sun fahimta duk sabon annabi uku uku ake musu, bidin kuma farare ake so a samu, suhuliyatin pat fari pat ma. Amma yanzu malam ga an kawo dan bara soso, Ya fi araha ne, Buhariya ce ta sa ake ta kai ku, na fata an gane, ake ta kai ku malam da ruwan kanwa kanwa. Ko kwanan nan naje malam, wata sadaka ta da ta rasu malam, za a yi mata kawai na gani na ce a'a, a dan dakata. Allah ya kaddara ko na yi waya nan, mu muna tanada. Tun da na faɗi wannan shawarar malam muke tanada. Na ce muku mu ringa tanadar likkafanin mu. Kuma masallacin nan kwamitin ku ku tanadar likkafani malam. Guda biyu guda uku sai ajiye a masallacin, yana nan wani ɗaki a masallacin. An gane ko wani ya ajiye, me dan ka ajiye likafani a wajenka malam, za ka mutu dole wallahi. Kuma ka zo ka mutu aje a sa ma ɗan baraso, sannan saboda da dare ne za a bari har sai ƙarfe 10 ta yi ne an je an so ma fari mai kyau. Jama'a suna ta zaune mala. Sai ne hikimar na ce muku mu rinka sai muna ajiyewa, muna saye. Ina nan a wajen liman da ana ko da wani sa'in ma a wajena nake ajiyewa, wani sa'in Malam Umar ma sai ajiye a wajensa. Da an zo sai a ce akwai likafani, eh, sai a ɗauko yadi 10 nan malam, sai a bayar fari kal ɗin nan. Tun wata rana da na ga wata kanwata haka muka sa mata, na ba da wannan shawarar, na ce lalle fa in bai mai wasa mu ma da wannan ɗan bari sosan za a ringa kai mu. Wallahi da kai na gani ma albishirinka, ka san irin wannan ɗan ba shi ake rufe dila ba? Ba shi ake rufe dila ba ko? Ha, to wallahi na ga wanda ya tattaro shi ya zo ya ɗiɗɗinke ɗiɗɗinke yake raba jama'a, ana likafanin jama'a. Wannan wace irin tsiya ce? Da Allah jama'a, duk al'umma malam mu sai suturu masu kyau, amma mu kasa ɗabbaka sunnar annabi jama'a. Mu kasa sayan farin nan mai kauri, an ce mai kauri ake so, an gane da kyau ko? Sannan fari kal, ba a ce a lalibi can mai daraja ba a likafani ba, kuma a ce a sa likafani gwala gwaje ba, an hana. A tsakiya za mu sa din da muka samu wannan farin da kamar da na gaya ma fari kal ɗin nan yadi 10 ya isa. A da 5,000 ake sai da shi, 3,000 ma da, ban san yanzu ba dai, amma da mun sha su shi 3,000 ma. Ina fata an gane, yadi ba goman ya zo 5,000, yadi goman dan wani ya taɓa ban kuɗin sama an siyo, to amma ban san yanzu ba. To ala ayi halin dai ko 10,000 ne ya za a iya saye, saboda idan ka ba wa ɗan uwanka mumini likafani aka lulluɓe shi, annabi ya ce Allah zai baka na alhariri a gidan aljanna. To dan Allah me yasa ba za mu ringa yi ba? Na farko mun tanada dan kanmu ma, ko ba haka ba ne ko? Tunda za a iya mutuwan nan yanzu malam, yana nan a gidanka, kana mutuwa an san da shi sai a ɗauko a lulluɓe ka, ya fi a kawo ma ɗan baro so sannan kana ji kana gani a lulluɓe ka da shi. An kiyaye da kyau ko? A'a, na biyu baka mutu ba, za ka mutun kuma wani ɗan uwanka ya mutu ya ka ɗauko ka bayar, ka samu wancan falalar. Sai sa ina mai ƙara jan hankalin mu, mu rinka bayarwa, mu rinka bayarwa, ko dan falalaccen da annabi ya ce duk wanda ya lulluɓe mamaci ya ba da likafanin da aka yi mara, Allah zai ba shi na alhariri. Kaga dan aljanna ne kai, tunda an ce za a baka na alhariri a gidan aljanna. Ko dan wannan falalar sai mu rinka siya, mu rinka ajiyewa. An gane? Wallahi kwanan nan aka yi najin ko sati karkari sati guda din na yi waya nan sai aka ce min eh akwai shi kenan, na turo ko malam aure aka bayar farin akai, amma a gabana yana ga an zo da wannan dan bar sosa dami guda wai da shi za yi. Na ce a dan dakata, aka je aka kawo wancan fari kala ake so, yadi 10 sai a kasa shi gida uku, haka ake bai da wani wahala mala. Amma na farko za a yagi wanda za a daura ne daga cibiya, ina fata ana ganewa, zuwa ina, zuwa idan sawu. Haka aka yi wa annabi. Ba ukun gaba ɗaya kai ɗaya ba ne, ya ce ma salasa lafa'ifa, kar ka ɗauka kansu ɗaya ɗaya, sai ya zamo daga cibiya za a yanka wanda zai isa a nannaɗe ka da shi. Guda biyun sai su zamo kansu ɗaya, kansu ɗaya manya, inda za a yi ma idiraji a nannaɗe ka a jiki, nannaɗewa ake yi. Don ruwayar Imam Ahmad ta ce udurja fiha idrajan laysa fiha qamisun wala imama, babu riga, ba a sanya wa annabi riga ba. An ga daman shi da rigar sa kai wanka, likkafaninsa babu riga, haka fa yake nufi. Wala imama, babu rawani. Ba ana nufin guda uku ba kuma riga daban rawani daban, dan yanzu wani haka zai fahimta. Laisa fiha ima qamisun wala imama. Yace ai kaji ukun nan da muke yi, ai gashi ma annabi ya ce ko Aisha ta ce kar ka irga da riga, kar ka irga da me rawani. To saboda irin wannan dakikancin naka na fahimtar naka sai yasa Imam Bukhari ya ma gwari gwari. Imam Bukhari sai da ya babi dan kada irin waɗancan masu fahimtar da suke tunanin cewa ai ana nufin kakka irga da riga, kakka irga da rawani, wato kaga za a samu riga kenan da rawani. Sai Imam Bukhari sai ya babi, sai da ya babi biyar. Babul likafani uku ake yi.
Bayan ya gama da wannan babu, to tun da kai daƙiƙi ne, sai ya ce babu likafani babu riga, sai da yawan nan babu, sai ya ce babu likafani babu, an gane, imama. Wallahi ka je ka duba Kitabul Jana'iz, gwari gwari ya ma, sai ya ce babu likafani babu wando, duk dai saboda dai ai ma gwari gwari. Dan Allah ana ganewa, saboda akwai masu ɗaukar wancan fahimtar. Kada wani a sa riga jama'a, garin sa rigar nan za ga an kacaccala shi ma, amma riga amma rawani, sai ka ga lafafainin ba sa isar da za a haɗa ka. Lafafainin nan guda biyu manya-manya sai a shimfiɗa su. Idan an shimfiɗa su mala, sai a yi idiraji. Rike mun wannan abar mala.
An kwatanta mana akwai mai kwakwa sallah.
A'a, a nan ɗin ma bari mu gani mala, a nan ɗin ma bari mu gani. Ba yanzu gashi wannan ne mamacin ba, an ɗauko shi nan, ai ga ina da wannan abu. Wannan lafafainin gashi nan guda biyu ne, ina fata an gane. To guda biyun nan haka za a yi, za a shimfiɗa su, ku tsaya ku gani, za a shimfiɗa su, ba ga su ma ni ma nan guda biyu ne, haka za a shimfiɗa su. To sai bayan wannan ɗayan an shimfiɗa shi, shi kuma kamar daga nan kenan. Kaga kamar daga nan shine na farkon wanda in an ɗauko shi an ajiye shi nan, an gane, shi wannan yana daga nan, shine wanda za a fara ɗauka a ɗaura mar'ana, a ɗauko nan shi ma a soke, sokewa ake don idiraji aka ce a yi, kamar yadda ake ɗaurin dila ko haka ake yi. Ba an gama ba, to sai wannan ɗin kuma sai a ɗauko wannan, gashi ina tsakiya, sai a yi haka. Ka gani? Udurja fiha idiraja. Ka gani? Sai a soke nan haka, sai a ɗauko wannan ɗin shi ma gashi, shi wannan ba a yage yake ba ne, ai kun gane, a yage yake, haka ake rabawa, kar ku ce za ku haɗe, don akwai masu haɗewa. Shi ma sai a ɗauko shi sai a yi haka. Ka gani? Sai a yi haka shi ma a soke nan ɗin haka. Malam, malam ba ga shi haɗu ba? Ka ga ba inda ya fito, ko ba haka ba ne? Ba inda ya dare, gashi kana kallo, gashi, gashi an haɗa. Daman kuma ana son nan a ɗan bada tazara, in za a auna mamacin nan ma a bada tazara, ba a ce a yi makai da kai inda kafarsa za ta rinka fitowa ba, a ɗan bada tazara, nan ma a bada tazara. Shikenan sai a kama nan, dama an ɗan yagi wani abun, kawai sai a ɗaure nan, nan ma kafar a ɗaure, tsakiyar nan ma a ƙara ɗaurewa, shikenan fa an gama. Dan Allah kuna ganewa? Shikenan an gama. Udrija fiha idrajan. Wannan ruwa ta ƙara ba mu damar mu ƙara ce ma yadda ka san ake sokewa ake ɗaurin dila, haka aka yi wa annabi. Haka Aisha ta ce waɗannan lafafai na ɗin guda na farkon shi ma haka za yi idraji, a soke nan a soke, na biyun sai a ƙara sakawa shi ma a soke, a ɗauko ɗayan a soke, sai a ɗauko na ukun shi ma a ƙara nannaɗa masa, a ƙara ɗauko ɗayan a nannaɗa nan, an gama kamar yadda muka yi dai. Kaga yadda aka yi tsarin da littafin nan. Dan Allah jama'a ana ganewa? To haka ake yin ainihin wato likkafani, shine salasala fa. Kaga duk ciki dan Allah akwai shi, akwai abin da fi sauƙi ma sama da yin likkafani. Sai ka ji wani ya ce wai bai iya ba, yanzu an kira wani dattijo malam ya zo kuma ya ta kacaccala muku shi, ya ta kacaccala, ya ta yanga mala, kuma ba ya yi muku tsarin a kacaccala, a yi mar rawani, a yi mar riga, a yi mar wando, a yi mar menene, duk dai malam a kacaccala shi. Kuma kaga malam an zo yin idraji malam, kaga sai an je za a sa mutum a kabari, sai cikin sanan yana budewa, sai ya ga bai rufu ba sosai, alhali an ce yasturuhu jami'ahu. Lalle ku samu likafanin da zai suturce shi, sai yasa ba faɗi adadi ba, an ce yadi kaza yadi kaza, ku dai ku auna ku ga nawa ne zai yi. Kamar da na gaya ma, normal mutum yadi 10 ya ne masa, wanda bai haka ba sai ku ƙara. Wani sa'in ana samun yadin, shi yadin ba shi da ainihin faɗi sosai, ana samu, an gane ko? To yadda za ku yi, sai ku yanki guda uku a jiki bayan kun yanki wancan ɗin, ana samu bayan kun yanki na tsakiyar nan, an gane? To wannan ɗin yanzu nan Allah ba kun ga wannan kansa ɗaya ba? To irin wannan ɗin sai ku yanki guda uku. In kun yanki guda uku, ɗaya sai ku raba shi bi haka, sai ku ƙara wa wannan a take a nan, sai a je a samu masu ainihin keken ɗinki. Ina fata an gane. Mun sha gani ƙwaya ɗayan shi wannan ɗin in an zo rufe shi nan, an ɗauko za a rufe nan, sai yana buɗewa, kaga bai cika ba saboda ba yi da faɗi sosai, an gane? To sai ku sa uku, dan ya danganta da girman mutum. Wani za a ga yaro ne daman ko ɗan siriri ne, kaga wannan ɗin zai mar. Wani ko kuna kallon sa za ku ga in kuka zo ko ka auna sai ku ga ba zai ba. To dan a samu bin umarnin annabi a rufe shi sosai, sai ku yanki wannan ɗin kansa ɗaya fa ake yi. Tsayin wannan mutumin za ku auna da dan abin da kuka auna, daman da an zo sai ku yagi wanda za ku yi ainihin nan ɗin.
Daga na tsakiya na wanda za a ɗaura daga nan, wannan ɗin gaba ɗaya, in kun ga zai mar guda biyun sai ku yanki biyu, in ba zai ba sai ku haɗa uku kansu ɗaya sai ku yanka. In kun yanka ɗaya sai a tsaga shi a haka, in an tsaga shi sai a jona wa wannan, ko wannan ɗayan ma sai a jona wa wancan, sai ku zo ku shimfiɗa biyun nan. In Allah da za ku ga kun mai idiraji sosai, kun nannaɗe shi ya shiga ciki sosai, wancan ma kun ɗauko shi kun zura shi ciki ya shiga ciki sosai inda ba yadda zai buɗe. Ina fata an gane, an bi umarnin Annabi yasturuhu jami'ahu. So ake a samu likafanin da zai suturce mutum baki ɗaya, ba sai an zo kabari ba. Na ga inda aka zo sa wani a kabari, malam, likafanin ya buɗe cikinsa ana gani, kuma aka ƙi kabari mai faɗi aka rinka danna shi. Wa iyazu billahi. Halin mutanen Najeriya ne ko halin mutanen Kano ne? Ko ɗabi'a mu ce take bin mu? Wa iyazu billahi. Ka kuntata wa kanka, ka kuntata rayuwarka, ka je a kabari ma a kuntata ma. Annabi ya ce ayi kabari mai faɗi, ayi kabari mai zurfi. Me yasa ba ma kabari mai zurfi, ba ma mai faɗi? Sai aka je aka samu tsakanin kabari da kabari. Dole ne albarka. Akwai wani mutum zaka nema albarkarsa duk duniya banda Annabi? Ka tabbatar yana da albarkan ma da za a kaka ba sai an sa ka kusa da shi. Kaga nan kabari ne, nan kabari ne, nan dole ne sai an kai ka wannan makabartar? Dole ne ka ce kai sai an kai ka can? An gane, ga makabartu nan lafiyayyu ga garin nan tili masu faɗi malam, sai ka ce kai lalle sai an kai ka wancan kabarin da za a je a yi ta kada kada kanka ma. Ina fata an gane, a yi ta buge buge a kanka, sai ka ce kai lalle sai an je can a yi ta tattaka ka. An gane, kada a kai mu can. An gane da kyau ko? To a ne ta nan kusan ba na san ta ita ma. Eh, da Allah ya yi magana a bayyace, ita ma ta nan ba na san ta. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Ita ma nan gaba sai a rasa kabarinka, sai ta baje, sai a zo a ringa tattakawa saboda yanayin wajen akwai ruwa. In kuka yi nazari shi ma kuma an gane da ruwan nan yana sawa sai ka ga ta baje nan da nan. Ita kuma kabari ana sallalle a ga nan daga shi koyaya inda za a ringa gane shi. Akwai kabarrukan annabi nan haka, makabartu masu ɗan tudu da shauransu. Allah ka samu dace. Ni na fi son mutu ma a Makka, a Madina. Ina ma ni a Madina ma nake so malam rasu. Allah ya samu dace. Eh, Allah ka gafarta mana. Dan Allah jama'a, ana gane karatun da kyau? Eh, to kaga wannan idan aka yi haka shine aka jona sai ya rufe shi sosai, an gama ma malam da likafani. Yanzu sai me? Kaga likafani ba shi da wani wahala, salasu me lafa'ifa, shikenan ga yadda ake yi. Yasturuhu jami'ahu, da zai suturce gaba ɗayan jikinsa, banda mai aikin haji, banda mace mai aikin haji. Ita wannan in ta mutu sai a rufe ta gaba ɗayan jikinta, a rufe gaba ɗayan jikinsa banda kansa. Iya nan za bari haka za sa shi, shikenan. Ashe wanda yake ba mai aikin haji ba hakan nasa da duk gaba ɗaya haka za mu yi idiraji mu nannaɗe, a ɗaure nan, a ɗaure nan, a ɗaure tsakiya, sai a sa shi a makara ta firshi. Mu ɗora ko mu tsaya nan? Arkanu salatil jinaza sab'atun. Malam ya zo ma na kusan ƙarshe. Rukunan sallar gawa, rukunan sallar gawa guda bakwai ne. Idan ba a samu ɗaya ba, fala tasukhu salatil jinaza, sallar jana'iza ba ta inganta illa bi hadhihi al-arkan sab'a. Kuna ji, sai da wannan rukune guda bakwai. In ba ɗaya, sallar gawa ba ta yi ba. Fa iza turka min ha rukunan, idan aka bar wani rukuni ƙwaya ɗaya a ciki, badalat, sallar gawa ta lalace. Na farko alƙiyamu, a tsaye ake, ba a sallar gawa a zaune. Idan kuka zauna kuka sallar gawa a zaune kenan ba ta yi ba, dan ibada ce, sallah ce. Na farko, na biyu, at-takbiratul arba'u, kabarbari guda huɗu. Idan ba ya kabarbarin nan guda huɗu ba, babu. Kawai kuka tashi kuka sallar gawa, kawai aka tsaya ba ya kabarbari ba, aka ɗauke ta aka tafi, ba ta yi ba. Hudu ake yi. Idan an ƙara sama da huɗu sunna ne. Shi ma za a iya yin wutiri tara, ya danganta da kimar mutumin da falalar mutumin. An gane ko? Yanzu kamar Malam Jafar, na so a yi mata tara din, tunda an ga an gwada mana Annabi ya yi wa ashabu Badarin, ko an gane, da ashabu Uhudin, an gane, wajen tara tara ya musu. Sai aka ga sai da Ali da ya zo zai sallar gawo wani mutum, sai aka ce ma ai ya halarci Badar, tara ya mar. Sai aka gano idan mutum yana da wata falala ta musamman, an gane, a addinin Allah fa ake nufi, ba a duniya ba, in an ƙara babu laifi. Amma idan kun tsaya akan huɗu, shi ya fi, shine afdalu, shi ya fi shawara. Dan yanzu nan za kana ƙara na biyar sai su sallame su ce kaga ya zo da bid'a. To sai ka fayyace musu kai ma da kafin kai sallar gawar, sai ku ce jama'a, wannan babban malami ne, babban bawan Allah ne, mai tsoron Allah, da yawa addinin Allah hidima, don haka biyar za mu mar.
Don wuturi ake yi. Za mu yi maka barbari don kuji sai a faɗa, to za ga jama'a sun fahimta. An gane biyar za mu yi mar, bakwai za mu yi mar, to za ga dai an tsaya. Sai ka faɗi dalili, sai ka ce saboda an ga Sayyidina Ali ya yi wa wani mutum sallah, sahabin annabi. Aka ce me isa kai ma biyar, me isa kai ma bakwai? Ya ce ya halarci Badar. Ashe falalar ya halarci Badar. Dan Allah kuna ganewa, wanda bai halarci Badar ba ya mar huɗu. Ana gane karatun? Saboda haka sai a fayyace, idan an tsaya akan huɗu shi yafi. Ina fata ana ganewa da kyau yadda ake kabarbarin nan. In an ce Allahu akbar, to sai a karanta Fatiha. Haka ake yi, Fatiha da sura ake karantawa. An gane? Kabbara ta farko kenan. Allahu akbar, kabbara ta biyu kenan, sai yi salati ga annabi. Na nan yana jero ma rukunin ne kawai, an gane? Amma tsarin yadda yake, a kabbara ta biyu sai yi salati ga annabi kawai, abin da yake kenan. Allahu akbar, kabbara ta uku kenan, to sai addu'a ga mamacin. Allahu akbar, kabbara ta huɗu ko, sai addu'a ga mamacin, shikenan sai a sallame. Kabbara ta biyar din za yi addu'a ga mamacin. Kabbara ta shidan addu'a ga mamacin. An gane? Kabbara ta bakwai addu'a ga mamacin. In har tara za a yi, duk addu'a za ta yi ga mamacin. Wannan yana jero ma rukune ne. Rukuni na biyu, kabarbari guda huɗu mala. Rukuni na huɗu, qira'atul fatihati, karatun Fatiha, sai ka kara wa sura. Albani ya kawo. An gane da kyau ko? Allah jigan Albani mala. Hadisin nan ne dai na Ibnu Abbasin gashi yake cewa, an gane da kyau ko? Eh, gashi nan dai hadisin Ibnu Abbasin ne dai da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ji ya karanta Fatiha da sura. Albani ya kara, amma an ka tsaya kan Fatiha ma ba za a ce sallar ba ba. An gane? Dan sun dogara da wani dan ɓangare ne na hadisin. An gane cewa kawai faqara bi fatihatin, to akwai ruwa da ta ce wa suratin. Albani ya kawo ta cikin Ahkamul Jana'iz, sai a karanta Fatiha da sura. Rukuni na huɗu, as-salatu ala nabi. Baka ji jero ma rukunin yake ba? Yin salati ga annabi, siga Ibrahimiya ake laluba, ba salatin da ga dama zaka ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Sigogi bakwai ne da suka tabbata suka inganta, da Albani ya kawo su a cikin Ahkamul Jana'iz din, a cikin Sifatu Salatin Nabi din, ya tattaro mana su. Sai ka zaɓa ɗaya daga ciki sai ka yi. Na biyar, addu'a lil mayyiti. Kaji addu'a ga mamacin rukuni ne, in ba yi ba a ina sallah kuma? Dama ai shine sallar, ayi ma addu'a. Rukuni na shida, assalamu, sallama. An gane? In an gama sai a sallame, amma ɓoye ake yi, ma'ana kawai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu a liman ne zai iya bayyanawa, amma ku in za ku yi duk sirran ne kamar yadda muka karanto. Na bakwai, at-tartibu, jerantawa ake yi. Ga jerantawar, za a kulla niyya, ku rinka kiyayewa, ibada ce sai an kulla niyyar sallar jana'izar, in baka ba za ka samu lada ba. Allahu akbar, to sai a karanta Fatiha da sura, sai a ƙara cewa Allahu akbar, sai kai salati ga annabi. Shine jerantawar. Dan Allah ana ganewa? Sai ka ƙara cewa Allahu akbar, sai kai addu'a ga mamacin. Ka zaɓa daga addu'o'in da suka tabbata suka inganta wanda annabi ya mamaci. Su ma Albani ya kawo akalla sahihai guda huɗu ingantattu, akwai gajeru, akwai matsakaita, akwai dogaye. Allahumma gafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu. Shikenan, in wannan kai ta maimaitawa ma yayi. Allahumma gafir lahu warhamhu, Allah kai magafara, Allah kai rahama, wa afihi wa afu anhu, ka tsare shi azabar jahannama, ka tsare shi kowane irin bala'i, Allah kai ma afuwa. Shikenan sai kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, har a ƙara cewa Allahu akbar. Kabbara ta nawa? Ta huɗu kenan. Ita ma addu'a za ka yi mara. Allahumma innahu abduka, an gane, wa banu abduka wa banu amatika, ihtaja ila rahmatika wa anta ganiyun an azabihi, in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu. Kaga wannan matsakaiciya ce, akwai kuma doguwa za ta yi sadara wajen 5 zuwa 7. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Sai ai ta tayi, ai ta tayi, ai ta tayi. In ka gama ai ka ƙara maimaitawa har zuwa liman din da ya ce assalamu alaikum. An gane? Ya ƙara cewa Allahu akbar, ka ƙara yin addu'a, sai a ce assalamu assalamu alaikum. Ina fata an gane, wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan an gama. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan mu ma, ko da yake shawara ɗan kankani mu dan ƙarasa ko ƙara ɗan lokacin mu ƙarasa mun gama da kitabu ɗin. Ka'ida ta biyar, da mun guda biyar ya ce mana wayu dufanu, ba sai binne shi ba. Eh.
A ɗauka a tafi ainihin wato binne shi. Ana gama sallan nan malam sai a ɗauka a tafi binne shi. Wai dufanu, ana binne shi ne ala jambihil aymani, a tsagin jikinsa na dama haka ake binne shi, ba tsagin jikinsa na hagu ba. Ina fata an gane, kaga haka ake binne shi kenan. Dan kansa ya kalli ina kenan, mu a nan yanzu zai kalli kudu, ƙawawansa su kalli ina, kallon arewa, domin mustaqbilal qiblati, kuma yana mai kallon alqibla. An gane, ala janbihil aymani kuma mustaqbilal qiblati, mai kallon alqibla, kuma ta kafa ake shigo da shi, ba ta ka ba, ba yadda muke ba mu ɗaugawa mu ajiye ta ana a ɗauko kuma a cicciɓo shi a zura shi haka. Wannan ba kana ba ne, wannan ba sunna ba ne. Anan ya kamata a ajiye shi a arewa. An gane da kyau, a arewa ake ɗauko shi, ta kafa ake shigo da mamaci, ba ta kaba nan ba kuma ta tsakiya ba, ta kafa. Kina ka yana cewa shigo da shi ta ƙofa, akwai wanda zaka sun an fahimci wannan karatun. A shigo da shi ta ƙofa, nan ne ƙofa, haka ake ɗauko sai ku ajiye shi daga nan, sai a ɗauko shi kansa a taho da shi haka. Kuna ganewa? Kaga a zuro shi a haka kenan, sai a ajiye shi. Ba kamar yadda muke ba, yadda muke bai tabbata ba, ba sunna ba ne. Sunnar annabi ta nan, a nan za a ɗauka a kai ta can a ajiye, sai a kamo shi, sai a taho da shi. Yanzu ba ga nan ne kansa ba, ga ƙafafuwansa, sai a taho da shi. Ina fatan an gane, sai a ainihin zira shi. Dan Allah ana ganewa? Malam yake cewa fi shakkin in za abin da shi ya mashakku aw lahadin ko ya lahadu, sai dai Lahadi yafi. Wa huwa afdalu, malam ya ce Lahadi yafi. In an ce shakku shi muke yi mu, ko lahadin ba ma gwadawa. Kuma akwai area da za ta iya ɗauka yanzu kamar Goron Dutse za mu yi lahadu, dan baka ji an ce Goron Dutse ne wajen ba. Ƙasar in ka je Dan Dolo nake nufi, zaka ƙasar tana da ƙarfi dan ana ciro birji, za mu yi lahadu amma ba ma kamantawa. Shi yafi malam shakku shine a tsage haka, kamar yadda muke tsaga ƙasa, an gane, sannan a ƙara yin wata ya da ake yi. Ina fata an gane wannan hikimar ya da ake yi don a samu damar inda za a sa waɗannan tukwanen ne da za a sa abin da mutum. Lahadu ɓangaren gabas ake samu a rarake, an gane ko? Idan an tsaga haka to sai kuma a shiga ciki, sai a samu ɓangaren gabas, sai a rinka rarakewa, a rinka rarakewa, a rinka rarakewa inda za a zira shi ciki haka. Yasa shi ma an ɗauko shi an shigo da shi ta haka, sai a kama shi, sai a zira shi. Daman ba haka za a zira shi, tunda za a kwantar da shi ne shi ma a cikin ramin da aka yi ɓangaren sa na dama, an gane, kuma yana fuskantar alƙibla, shi ake cewa lahadu. Haka aka yi wa annabi, mafi yawan sabon annabi haka aka yi, har yanzu a Madina haka suke, an gane, lahadu suke yi. An kiyaye da kyau, eh? Kamar yadda kogo ko yake cewa kogo, a rinka rarake ɓangaren da ya gabas, a rarake tsayin daidai mutumin, haka ake yi. Kuma shi yafi, ai allahadu afdalu, ai Lahadi yafi mina shaqi, saboda hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas. Sa'ad dan Abi Waqqas kala, shi ya ce, shi ya faɗa fi mardihi alladhi halaka, a rashin lafiyarsa da ya rasu, sai ya ce ilhadu li lahadan. Sa'ad ne yake ba da wasiya, in na mutu ku yi min lahadu, wansibu alayya labina, sannan sai aka tubala sai a sa. Haka ake yi, sai a ringa jera tubala a wajen. Dan na taba zuwa, an gane, a Baqi'a, na taba leƙawa da aka wata gawa, na leƙa na ga yadda ake yi. Bayan an gama sai a ringa jera su, jerawa suke yi, sai kuma a zo a samu ƙasa, ina fatan an gane, sai a lulluɓe saman ta nan haka, ma'ana a rufe bakunan ta, a rufe bakunan, sai kuma a kawo ƙasa nan sai a rufe nan. Wannan ramin da aka tona don yin lahadu, an gane, sai a rufe shi, shi kuma daidai kan kabarin sai a zo a zuba ƙasa inda zai nuna alamar kabari ne inda aka soka shi. Jama'a da ana ganewa, haka na ga suna yi. In ji Sa'ad dan Abi Waqasin ya ce Lahadi za ku yi mun, ni ma kuma ku jera mun tubala kama suni abi rasulillah. Kaji ba? Kaga ba hususiyar annabi bace. Yace kamar yadda aka yi wa annabi. Wa an ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbasin kala ya ce kala rasulullah, annabi ya ce allahadu lana, lahadu mu ake wa lahadu. Wato yana nufin kenan su Ahlul Baiti, dan waɗansu malaman haka suka fahimci karatun. Wa shaqqu li ghairina, shaqqu ga wani mu ne. Kar ka ɗauka ana nufin shaqqu li ghairina ga wasu musulmai ne, an ce ba haka ba ne. An gane, Lahadi lana, lahadu mu musulmai, shaqqu li ghairina tsagi ane wa wasu mu wanda ba ainihin musulmai ba, ba haka ba ne. Allahadu mu Ahlul Baiti lahadu ake mana, haka Allah ya kaddara mana. Shakku ga waɗanda ba Ahlul Baiti ba ne, domin me? An ce a zamanin annabin ana yin shakku din, ana yin lahadin, ba wanda annabi ya hana. Sai yasa da ya rasu ma sai aka ce wani kabari za a yi mai yanzu, sai aka ce mu saurara mu ga duk wanda ya zo sai a yi ma.
Duk wanda ya riga zuwa mai haka kabarin, in mai shakku ne ya zo sai a yi annabi shakku, in mai Lahadi ne ya zo sai a yi mar, sai mai Lahadi ya riga zuwa, kaga shi kenan. To a nan aka fahimci cewa ba ana nufin shakku nan ana nufin kafirai ne suke yin shakku ba, mu ma in mun ya halatta. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jimanci lamarin mu. Kaga mun gama da ahkamul jana'iz, sai mu shiga kitabul zakati. Ya Allah ka gafarta mana. Malam ina jinka.
Iko ina da shawara.
To.
Tunda mu kowa yana da iyali yawanci.
Muna da iyali.
Masu kwanan shago. Kowa mu koya matansa yadda, saboda wankan matan shi ma ana buƙatar koya mata yadda abin nan.
Ka ji ba, kun ji ba?
Matsala a wajen wanka.
Wankan nan mata ma suna samun matsala. Ku rinka koya wa matayenku. To daman addini, daman jama'a, duk abin da ka koya ka je ka koya matarka. Dan yanzu wankan nan ita ya kamata mata ma. Ina fata an gane. Dan Aisha tana cewa wallahi in banda lamarin na manta ya shige da mu za mu wanke annabi. Kaga a nan aka tabbata Albani dai ya kawo mu, amma kaga ba su ba shi ta ce lamarin ne ya shige na sha'afa. Ta ce wallahi da mu za mu wanke annabi, saboda hadisin da annabi ya ce lokacin da ya fara cutarsa ta rasuwa. Aisha ta ce wayyo kaina, ya ce ni ma wayyo kaina. Yan gane, ya ce ki kwantar da hankalinki, inda za ki rasu ni zan miki wanka, kuma ni zan miki likkafani, ni zan lulluɓe ki. Shi yasa namiji ya halatta ya wanke matarsa, mace ya halatta ta wanke mijinta. Mu ringa koya wa matanmu kamar yadda Malam Musa ya faɗa. Mu ringa koya wa matanmu, ina fata an gane, su iya dangane da wanke mata in za su yi, su kaga su je su yi, su rabba ga sunnan annabi. Mu ma in mun rasu su zauna su wanke mu. Yanzu sai na Ali matarsa ce Asma'u ta wanke shi. Ina fata an gane ko? Eh, ita ta wanke shi. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa alaikum assalam.
A wurin yin wankan ana yin aski ne ko?
Ba a yin aski, ana taje kan ne kawai. An gane, ba a yin wani aski, haka za a wanke kan, in an gama sai a taje shi, a taje shi, a taje shi da namiji. Idan ya mace ce sai a tsefe shi, kafin a mata wankan sai an tsefe. Wannan tambayar tana da kyau da kai dan na manta. Idan ya mace ce, idan ya mace ce, tsayan gama. Idan ya mace ce sai a tsefe kan kafin a mata wanka, sai an tsefe shi, sai an wanke shi tas. In an gama an tsare shi, ita kalba za a yi mata. Kalba, duk matar da kace kalba za ta kasa shi gida uku ne. Wannan kashin a ainihin kitse, wannan kashin a kitse, kashi na ɗaya a kitse, shi ake cewa kalba. Idan gashin yana da yawa a dawo da shi baya a ajiye shi, in ba shi da yawa daidai yadda aka yi dai ba a dawo da shi kanta ko fuskar ta ce za a lulluɓe mata da shi, haka ake yi. Ɗa namiji a sa kum in yana da gashin da yawa a ainihin taje masa, haka ake yi. Ina jin ka.
Masu irin kan
Haka za a ban mari ya tafi can wajen Allah, ya je wajen Allah da shi. Waye ce yayi? Amma ba inda aka ce a aske mar. Yayi irin mugun gashin nan, irin mugun askin nan da annabi ya ce haramun ne. Annabi ya hana qaza'u. Gashi nan kun ƙyale ƴaƴan ku suna inda ka san ƴaƴan arna. Ka ga dan musulmi mala inda ka san arne, kuma wallahi fita yake daga surarsa. In ya mutu ku ban makka sai ya tafi lahira da shi. Dan ba a ce aske mar ba, ba inda aka ce a taba mar gashi. Kaga in ka taba zaka saba wa Allah. Ba shi ya saba wa Allah ba, ya je zai tashi da shi a gaban Allah, a gaban annabi. Ina jin ka saiwa kuma.
Ce ƙari akan wannan da masu yanke farce.
Shi ma ba a yi.
Ce ba a yi.
Ba a yi. Jama'a in mutum ya mutu ba a taɓa komai nasa. Yanken farce a ce za a yanke mafarce ba a yi. Dan da nasi ya zo duk bid'a ne Albani ya kawo. Taɓa gashinsa a ce za a aske ba a yi. Taɓa gemunsa ba a yi. Komai nasa ba a taɓa mar. Dan Allah kuna gane da kyau ko? Ba a yi ma komai, wanke shi kawai aka ce a yi. Da Allah illa a kai a ainihin me a taje mace a kitse, an gane, kaga mace sai an tsefe sannan za a yi mata. Hadisin Umma Diya kenan, haka annabi ya mata umarni ya ce sai wa Zainab.
Kamar mace ka ce ita ɗin kafan ita ma idan aka yanka mata guda.
Ita ma ukun za a yi mata. Malam tambayar ka tana da kyau. Ita ma yadda aka yi wa ɗa namiji haka za a yi mace likafanin nan.
Ita na farkon sai a sa mata shi.
Ba a ce ba, shi ma dai daga nan ɗin dai za a ɗaura mata. Ka fahimce ni? Daga nan ɗin dai zuwa na ƙasan za a ɗaura mata. Shauran kuma kwarjallan nan, an gane izari kwarjallan, ba a ce a jawo shi hannun ba a ce za a yi mata. Daga dai nan ɗin irinsa irin yadda aka yi wa ɗa namiji, war rajulu wal mar'atu sawa'un, ba bambanci, ka kiyaye. An gane da kyau ko? Dan ita su ne mata wajen guda bakwai, ɗa namiji su yi ma biyar, kamar yadda hadisin as-saqafiyya ɗin can ya faɗa bai inganta ba, don haka ba za a yi ba. Allah ya datar da mu.
Wajen addu'a.
A me ingancin wanda zaka ga an ce bayan an wa mamaci addu'a kabbara ta biyun nan, ga ta ukun za a yi wa dukkan musulmi da suka rasu addu'a?
To a ciki in kai dai ba matsala, tunda annabi ya ce Allahumma ghafir li hayyina, wataƙila ita suke nufi, wa mayyitina, kaga ai duk gaba da ya hada. Ina fatan an gane. Amma ba a ce a ta uku lalle kai wa mu jama'a addu'a ba, kawai mamacin ake wa addu'a kawai dai. Wataƙila sun dogara da annabi da akwai daga cikin nau'in addu'a Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa ga'ibina wa to dai wannan dai wataƙila ita ce za a ce in an yi gaba ɗaya babu laifi. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Allah muna roƙon lafiya a wajenka, ka ba mu lafiya. Allah muna roƙon kwanciyar hankali da zaman lafiya, ka ba mu. Allah muna roƙonka shugabanni na gari, Allah ka ba mu. Allah muna roƙonka ka yaye mana tsadar rayuwa, tsadar abubuwan rayuwa. Allah muna roƙonka ka ba mu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Kai mai yawan karɓar tuba ne, kai mai yawan karɓar tuba ne. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghafir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين الرحمة، آمين الرحمة.